Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa game da Nijar da Najeriya da ma ECOWAS gaba ɗaya, musamman a yayin da gwamnatin sojojin Nijar na yanzu suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum na farar hula daga mulkinsa, inda suka karɓi mulki a halin yanzu, wanda daga bisani ECOWAS ta matsa cewa sai sojoji sun maiwa da Muhammad Bazoum mulkinsa. A wannan lokaci insha Allahu muna da rahoto guda biyu wanda za mu kawo muku akan halin da yake faruwa a tsakanin Najeriya da Nijar. Rahoto na farko, in Allah ya yarda, za ku ci cewa gwamnatin Najeriya ta ce babu wani shiri da take babu wani shiri na sake dawo da tallafin man fetur. Sannan rahoto na biyu kuma za ku ji yacca tsohon dogarin shugaban ƙasar Najeriya General mai marigayi General Sani Abacha, wato Mejo Hamza Al-Mustapha, ya fito ya ƙara tona asirin dalilin da isa ake son lallai sai an haddasa yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, inda ya bayyana cewa ƙullalliya aka ƙulla tun ba yanzu ba, inda ya ƙara buɗe abubuwa wanda ya kamata al'umma su gane halin da ake ciki. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken wa'annan rahotanni masu matuƙar muhimmanci. Kafin nan, da Allah, in farkon zuwanka wannan tasha kenan baka taɓa mana subscribe ba, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma a danna mana like don al'umma bidiyon ya kai ga al'umma da yawa, a tura shi ga al'umma da yawa don al'umma su ji su san halin da ake ciki. Ga rahotannin gaba kamar haka. Gwamnatin Najeriya ta ce babu wani shiri babu wani shirin sake maido da tallafin man da ta cire jim kaɗan bayan karɓar ragamar mulki, duk kuwa da yadda al'ummar ƙasa ke ƙorafe-ƙorafe a game da irin halin ƙunci da matakin ya jefa su. Babban mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fannin yaɗa labarai, Tope Ajayi ne ya bayyana haka a lokacin da yake mayar da martani ga raɗe-raɗin da ake yi cewa gwamnatin ƙasar za ta lashe aman da ta yi a game da wannan mataki nata. Tun a farko sai da Shugaba Tinubu ta bakin kakakinsa Ajuri Ngelale ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa ba za a ƙara farashin man fetur ba. Shugaba Tinubu ya gamsu bisa ga bayanan da ke gabansa cewa za mu iya kula da farashin a yanzu ba tare da musanya tsarin da aka ɓullo da shi na yanzu ba ta hanyar hanzarta tsabtace rashin aikin ɓangaren man fetur, inji Ajayi. Tun ranar 29 ga watan Mayu da aka rantsar da Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, a lokacin ya bayyana cire tallafin man fetur, farashin da ya ninka sau uku daga kimanin Naira 200 zuwa Naira 600. Hakan ya haifar da hauhawar farashin kayayyaki da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin miliyoyin 'yan Najeriya. Wannan shi ne abin da yake faruwa dangane da raɗe-raɗin ƙara cire dawo da tallafin man fetur da ake zargin za a yi a Najeriya, wanda ga shi gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa wannan ba gaskiya ba ne, ba za a dawo da tallafin man fetur ba. Allah ya kyauta. A rahotonmu na biyu kuma, babban dogarin tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Janar Sani Abacha, wato Mejo Hamza Al-Mustapha, ya ƙara fitowa ya fasa ƙwai mai wari, inda ya tona asirin wani abubuwa da mutane ba su sani ba dangane da ƙoƙarin yaƙin da ake ƙoƙarin a yi a haɗa tsakanin Najeriya da Nijar da nufin ƙwato.
Mulkin da sojoji suka ƙwace a hannun tsohon shugaban ƙasar Nijar na farar hula Muhammad Bazoum, inda tsohon soja Major Hamza Al-Mustapha ya tabbatar da cewa wannan abu da biyu ake yi, inda ya wasu bayani ya tona asiri mai wari, wanda in Allah ya yarda za a ji daga bakinsa abubuwan da ya fito ya ƙara bayyana wa al'umma don al'umma fa su san halin da ake ciki. A yi sauraro lafiya.
Misali, waɗansu suka ce ai an taɓa yi ma a Sierra Leone aka dawo da President Tejan Kabbah. Wai wannan gaskiya ne. Ni Hamza Al-Mustapha nan da kake gani, akwai manyan soja, akwai wanda yake shine babban shugaban soja a Najeriya, a sannan ya zama shugaban ƙasa bayan mutuwar Janar Abacha, da wanda suka ke shugabannin sojan sama da na ƙasa da na ruwa, duka a tare a ofishina kwanan mu 15 muka dawo da Tejan Kabbah. Amma ni ne mai zuriya. Amma dalilan dawo da Tejan Kabbah da abin da ke faruwa a Nijar a yanzu ya bambanta. Shi yasa sai da muka tsaya muka yi nazari, muka yi maganganu da su. Ni nake magana da wannan yaron shi Koroma wanda ya karɓi mulki a wannan lokacin. To Allah ya hore mana shugaban yan ambassadors su duk a ofishina suke kwana, har Allah ya sa da hankali da basira da hikima da sanin tarihin aka zo aka yi. Baka cewa ina diplomasiyya kuma ka zo kana gaba gadi, kuma kana ba da umarni tamkar ta soja, kana kushewa sojan kuma kana aiki irin na sojan. Shi soja in ka ja shi ma zai ja. To ana hikima ne sai a yi magana, in kuma da dama ta a yi magana za a iya kawo a yi sulhu na komai. In kuma ka zo ka ce da ƙarfi da yaji za ka nuna, to dole ka kama hanyar a yi tashi hankali. Shi yasa wanda suke saka sai dai yawo gaba ɗayanta, in ma na musu laifi ne Allah ba su haƙuri, amma ni na faɗa wanda suke bayan sai dai yawo suke amfanuwa da arzikin da ke Nijar, kuma su suka kulla kuma suke son fitina a Najeriya ba tun yanzu ba. Na san ka sa jin cewa ana son Najeriya ko waɗansu ƙasashe su ce ai nan da shekara kaza Najeriya za ta rabe. To har yau har gobe, yau fiye da shekara 40 wannan abin da suke ta furta bai zo ba. Duk kuma ba don fa wani abu ba ne, don wannan ma'adanan ne da gold da zinare da uranium ɗin makamantansu da azurfa da diamond da sauransu da duwatsu da Allah ya ba mu, wanda su ba su da shi. Mu maimakon mu zo mu zauna mu yi karatun ta nutsu, mu duba Allah mu ce Allah Ubangiji wannan abu kaza da ka ba mu, to yanzu mu ma hankali ya zo gare mu da dole dole duniya a san cewa muna da natsuwa, muna da hankali, kuma za a iya yarda da mu cewa mu ma mutane ne, kuma Allah ya ba mu ƙasa za mu yi amfani da shi da sauran ƙasashen duniya. Mu nemo mu ƙasashen mu kuɗi, mu fitar da mutanenmu daga zama na kamar rabin dabbobi cikin azaba da wahala. Duk wanda kaga ya zama shugaba amma bai tunanin talaka ta wannan fuskar, ba abin yarda ba ne.
To masu sauraro, da wannan ne za mu tafi hutun rabin lokaci. Bakon namu a yau shine Mejo Hamza Al-Mustapha, ɗan siyasa sannan kuma masani a fuskar tsaro. To Mejo, idan na fahimce ka ranka ya daɗe, wato kusan kamar kana ce mun wato cewa su ƙasashen yamma ɗin nan ba su damu da kasancewa ka shugaba zaɓaɓɓe a ɓangaren dimokuraɗiyya ko kuma a'a shugaban mulkin soja da ya hamɓarar da gwamnati ba, matuƙar za su samu biyan buƙatar su wajen cire waɗannan abubuwa na mabunkura ƙasa su ci gaba da raya ƙasashen su kenan misali.
Wato ba wai na ci zarafin wani ba ne. Idan ƙasashen turawan nan suka yi yarjejeniya da biri, in muka ɗora ka a nan za ka ci zalin mutanen nan ka bari mu sace abin da suke da shi. In birin nan ya amince, in kuma mutanen sun yarda birin ya zauna, to lalle lalle ina gaya maka za su iya su naɗa biri. Haka suke gani, suna ganin kuɗinsu da ƙarfin sojan da suke da shi da ƙarfin alamu hikimominsu na cin zali da sunan diplomasiya shine yake ba su ƙarfin ciwo Afirka mutunci. Abin da nake faɗa a nan a yi shine tunani, zurfin hankali. Iyayenmu da suke Nijar su ne iyayenmu a nan. Babu wani abu in banda lokacin da aka zo aka ja layin rabawa. Na san wani lokaci da Ba'are Mai Nasara ya zo, Nijar tana cikin wahala. Ni na tuƙa shi ne da Janar Abacha muka je wurare. Wannan maganin abin da ke damun Nijar, Abacha haka aka yi aka koma don tallafa wa Nijar. Kuma na san kullum Najeriya a tallafawa ake. Har ma na kan ji Ba'are, Allah ji kanshi da rahama, yakan ce Janar Abacha, babban yaya na dawo fa.
Dole mu zo kuma mu sake duba waɗansu abubuwan sun taso. To haka ake tafa da Nijar. Shi yasa wanda bai san tarihin ba, kuma bai san yadda ake ba, bai san yadda ake zauna lafiya ba, sai su ce a watakila haka ake yi, su sai su gwada tasu. Ka san mu a wannan lokacin babu turan da ya isa ya ce ga abin da za ku yi na musgunawa wani ko dabba ce ta wata ƙasa, ballantana a ce mutane, ballantana a ce ƙasa guda ɗaya. Shi yasa kaga Janaba ce bakin suna a idanunsu, saboda bai yarda ba a cuci wani. Shi yasa kaga bayan mutuwarsa suna zage-zage da yawa. Ko gurin marigayi Gaddafi, maganganun da na je na je na gani na sani, shugabannin ƙasashe suna nan lokacin da nima nake yawan zuwa wuraren, na san tallafi da aka yi wa ƙasashe. Rabin Gaddafi fa yana Nijar. Yan uwan su irin kaman General Sheikh Yusuf Dibri duk suna Nijar, yan uwan mamansa, yan uwan babansa duka, amma a Libya yake. Yan uwan su kuma Yusuf Dibri, mamansa ma, maman Yusuf Dibri kakata ce. Ka duba haka, to ya za a yi ka raba ni da tushen mu haka? Shi yasa in aka tsaya aka duba maganar fushi, maganar ɗaukan diplomasiya da fushi kuskure ne, kuma baya cikin ma ƙa'idojin abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shi.
To yanzu misali, ba wanda yake fatan yaƙi misali, sannan ita wannan ƙungiya ta ECOWAS ta sha alwashin cewa a 'yan kwanakin nan idan wato shugabannin mulkin sojan nan na Nijar ba su miƙa mulkin nan ba, za ta shiga da ƙarfin tuwo. Misali, in aka riga aka shiga ɗin nan, kusan abubuwa ne da yawa za su faru wanda za su canza wato ainihin zamantakewa da al'adu da abin da na mutane, sannan kuma kusan zirin arewacin Najeriya gaba ɗaya, jihohin da suka iyaka da ita wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, kusan za su ɗanɗana kuɗarsu. A matsayinka na masanin tsaro sannan kuma tsohon soja, ya kake jin abin zai shafi wato tsarin siyasa a Najeriya, tunda yanzu shugaban da yake jagorantar Najeriya daga kudu maso yammacin ƙasar nan ya zo, ba ma ɗan arewa ba ne?
Alarai ne, in dai har aka yi kuskure suka ce hakan za a yi, kowa sai ya rena kansa, kuma ba lalle ba ne wanda suke mulkin su ɗore, saboda idan aka yi fushi kuma komai ake yin shi cikin fushi babu lissafi, duk gidan kama zai da wuta. Mutane ne suke zaune a gidan bunu kuma suke wasa da kananzir da ashana. Wannan ne nake gaya maka. Su wanda ka ga ƙasan wajen nan sai tilas sun tilasta su ana haka, abin da suke cikin gaggawan nan da magana da zafi bai shafi diplomasiya ba. Ni ɗan siyasa ne, ina so demokuraɗiyya irin tamu wacce ta yi daidai da al'adunmu da mutanenmu, wanda zai kawar da cutar mutane da cin zalin mutane da amfani da dukiyarsu. Ni fata na irin wannan demokuraɗiyya nake so, amma ga irin wacce muke so, kuma kowace ƙasa tana irin nata demokuraɗiyya. To ni dai ana so demokuraɗiyya ta ɗore sai da hankali da bin dokoki.
To, tsohon dogarin shugaban ƙasar Najeriya marigayi General Sani Abacha, wato Mejo Hamza Almustapha kenan, a yayin da yake tona asirin abubuwan da yake faruwa na dangane da ƙoƙarin yaƙi da ake so a haɗa tsakanin Najeriya da Nijar, wanda ƙungiyar ECOWAS ƙoƙarin jagorancin Bola Ahmed Tinubu take ƙoƙarin yi tare da ƙwarin gwiwar da ƙasar Faransa da Amerika suke ƙara musu don a wannan yaƙin da nufin a ƙwato mulkin sojin da sojojin Nijar suka ƙwace da hannun a Muhammad Bazoum, inda an ji irin bayanan da ya kawo akan wannan lamari. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, Allah isa wannan abin da suke ƙoƙarin su shirya, duk mugun nufin da ake neman Najeriya da Nijar da Afirka gaba ɗaya a kai, ya Ubangiji Allah kai tsare mu da kashi, Allah ya mayar da sharrin su kansu. Allah ka ba Najeriya da Nijar lafiya da zama lafiya da arziki mai yawa mai ɗorewa. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sahihan labarai, kuma tare da kawo ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.